Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ɗin nan mabukata ne a wajen Allah. Akwai wanda zai ce shi bai da bukatan komai a wajen Allah? Wallahu huwal ganiyu, shi kuma Allah shine wadatacce mai cikar wadata. Allah ba shi da buƙata ta kowace fiska, ba ta da buƙata, ba shi da buƙata duk kankantar buƙata. Allah ba shi da buƙata a gunka. Idan ka ji ya ce ka taimaki addini, ka taimaki addini ne don ka taimaki kanka. Idan an ce ka yi aikin alkhairi, ka yi aikin alkhairi ne don ka yi aikin alkhairin zai amfana. Haka shi Allah yake. Wannan addini da kaga an tsaya ana kiran mutane su yi addini, su riƙe addini, su yi imani, ana kiransu ne don a taimake su, ba don in sun yi addini zai amfani Allah ba. Jama'a mun fahimta? Duk abin da ka yi, duk abin da ka yi, mai jan baki yana jawa kansa ne, mai fassarawa yana fassarawa kanshi ne, liman yana ma kansa limanci ne, ladan wa kansa yake yi wa, ko mala'ika Jibril biyayyan da yake yi wa Allah wa kansa yake yi, ba yana yi ne don ya amfani Allah ba. Jama'a mun fahimta? Ka san wani idan aka haɗa shi da Allah sai ya shi ba aikin Allah yake yi ba, dama ba mai ma Allah aiki, wadda kaga yana yin shi ma wa kansa yake yi wa. In ka daina kuma Allah ba zai cutu da denawanka ba. Akwai wannan hadisul qudusi, hadisin Abu Zar, da Allah ya bayyanar da isansa da wadatuwarsa ga barin bayinsa. Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, ba mu ba kenan? Inni haramtu zulma ala nafsi. Allah ya ce na haramta ma kaina zalunci. Shi Allah ya yi doka ma kansa ba zai cuci kowa ba. Wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ya ce ba zan zalunci kowa ba. Waja'altuhu bainakum muharraman, sai kuma na sanya shi a tsakaninku inji Allah ya zama haramtaccen abu. Sai ce fala ta zalamu, kar sashin ku yi zalunci sashi. In dai kana so rayuwa ta zo maka daidai, ka kiyayi shiga hakkin bayin Allah. Ka kiyayi shiga hakkin bayin Allah. Ka kame hannunka daga mutuncin mutane. Ka kame hannunka daga dukiyar mutane. Ka kame hannunka daga jinanen mutane. Fala ta zalamu. Allah ce kar sashin ku ya zalunci sashi. Sai ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun illa man hadaitu. Allah ya ce duka a ɓace kuke, ba ku da alƙibla, ba ku da tafarki, illa man hadaitu. Allah ya ce sai wadda na shiryas da shi, fastahaduni. Allah ya ce ku nemi shiryata a hadikum, in shiryas da ku. Akwai wani mai shiryarwa bayan Allah? Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum ja'i'un, dukkan ku manyan wata ne, ba wadda ya isa ya ciyar da kansa illa man at'amtuhu. Allah ce sai wadda na ciyar da shi. Fastat'imuni, Allah ce ku nemi ciyarwa a gona, ut'imkum, Allah ce in ciyar da ku. Wa huwa yut'imu wala yut'am. Duk wadda kaga ya sa loma a bakinsa, Allah ce ni na bashi. Allah ce ni kuma ba mai bani. Allah ce ku nemi abinci a gona, ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum arin, dukkanku kuna cikin tsiraici, ba wadda ya isa ya ma kansa sutura ya rufe tsiraicinsa, illa man ka sautuhu. Allah ce sai wadda na tufatar da shi. Fastaksuni, Allah ce ku nemi tufatarwa a gona, aksukum, muku sutura. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, yanzu waɗannan gaɓoɓi da muka ambata a ya nuna komai a hannunsa yake. Shiriya a hannunsa yake, abinci a hannunsa yake, abin sha a hannunsa yake, komai a hannunsa yake. Akwai wani abu da aka rage a hannun mai anguwanku? Babu. Malam, idan ka fahimci waye Allah, in ka fahimci waye Allah, wallahi a lokacin zaka yantu. A lokacin wallahi zaka yantu. An tsara mana addini ne saboda mu zan bayi masu yanci. Ubangijinmu kawai shine Allah. Ba za mu ɗauki alloli biyu ba, ba za mu ɗauki abin bauta guda biyu ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, Innakum tuqti'una bil-laili wan nahar. Allah ya ce kuna laifi dare da rana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Allah ya ce ni kuma ina yafe laifi baki ɗayansa. Fastaghfiruni, ku nemi gafarata, aghfir lakum, na gafarta muku. Akwai mai yafewa bayan Allah? Ai malam, in na tuna mai yafe laifi kawai Allah, har sai na ji wani santi-santi. Malam, a ce laifin da za ka yi shine kawai zai yafe, ba sai an ce wani ya sa hannu ba. Akwai rahama a ciki ko babu?
ومن يعمل إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Akwai. Yanzu ka duba kawai idan kana neman aiki ko kana neman admission ko kana nema, da yake wani ne aka danka a hannunsa zai baka, shine sababin ya baka, kaga wahalan da ake sha. Haka ne. Amma wannan Allah ya ce in ka shiga ɗaki ka ce ka tuba, in tubar ta gaskiya ne sai ya ce ya yafe abin da ka yin a filin kiyama ma ba za a tada maganan ba. Akwai daɗi ko ba daɗi? Akwai daɗi. Innakum tuqti'una bil-laili wan-nahar. Allah ya ce kuna mun laifi dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina gafarta laifi baki ɗayansa. Fastaghfiruni, ku nemi gafarata, aghfir lakum. Allah ya ce zan gafarta muku. Ya ibadi, sai ce ya ku bayina, innakum lan tablugu naf'i fatanfa'uni wa lan tablugu durri fatadurruni. Yace ba za ku taɓa kai matakin da za ku amfane ni ba, balle ku amfane ni. Walan tablugu darri, sannan ba za ku kai matakin da za ku cutar da ni ba, fatadurruni, balle ku cutar da ni. Jama'a muna ji? Ba wani position wadda in ka kai wannan matakin za ka iya cutar da Allah, matakin ma babu. Allah ce balle ka cutar da ni. Kuma ba wani mataki da za ka kai yanzu a ce za ka iya amfanar da Allah, cutar da Allah, Allah ce balle ka cutar da shi. Ba kuma matakin da za ka iya kaiwa ka amfanar da shi, balle ka amfanar da shi. Yanzu wannan akwai wani wadda ya isa ya siffanta da haka a duniya? Babu. Ko shi waye yana buƙatar likita, likita yana buƙatar mai gini, mai gini yana buƙatar mai sai da abinci, dukansu suna buƙatar matan aure, da su da matan suna bukatan 'ya'ya. Allah ya ce ni bani bukatan komi. Allah ya ce bani bukatan komi. Innakum lan tablugu naf'i, ba za ku kai matsayin da za ku amfane ni ba, fatanfa'uni, balle ku amfane ni. Walan tablugu darri, ba za ku kai matakin da za ku cutar da ni ba, fatadurruni, balle ku cutar da ni. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, a ɗauko lissafi tun daga kan annabi Adam a ta da kowa har zuwa kan jariri na ƙarshe wadda shi daga haihuwarsa sai tashin alkiyama. Mutane da aljanu na farko zuwa na ƙarshe. Mun gane? Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Allah ce ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikin ku. A duba tun daga kan annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya, mutane da aljanu, wa yafi kowa tsoron Allah, to ku zama kaman shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana akshakum wa atqakum lillah. Annabi ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku bin Allah sau da ƙafa. A ce kowa tsoron Allahnsa da bin Allahnsa kamar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma za da zalika fi mulki shay'a. Allah ya ce hakan ba zai ƙara mun komai a mulki na ba, iko na, gudanarwa na, Allah ya ce ba zan daɗu da komai ba don duka kuna yi na. Allah ya ce ba zan ƙaru ba. Kai yasa Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akirakum wa insakum wa jinnakum, da na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari kalbi rajulin wahidin minkum, za ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku. A dubi duk duniya wa fi kowa rashin arziki, a ce Fir'auna ko Shedan ko Abu Jahalin. A zaɓi duk wanda ya fi kowa rashin arziki tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya, mutane da aljanu, a ce kowa haka yake fajiri. Allah ya ce ma naƙasa zalika min mulki shay'a. Allah ya ce ba zai rage ni da komai a iko na ba. Don Allah malam, akwai wanda ya isa yi wannan furucin bayan Allah?